الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحديه إلى بالجزاء. أما بعد، يوم muna 19 ga watan Rabi'u Sani, hijira ta babba ɗan babba farin jakada, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara 2020 da ainihin wato huɗu, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, wato hanyoyi na masu kunnen ƙashi wajen fito na fito da annabawan Allah, da yadda daga ƙarshe take kayawa tsakanin annabawan da ainihin wato su a da yadda waye yake yin kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 69 ko a shafi na 214, a 214 ko 15 ko? Eh, haka ne, 215. At-tai'isu nan za mu tashi. Idan ba a manta ba, a baya lokacin da malam ya kawo nukɗoɗi guda tara a dunkule, ya ce su ne hanyoyin da suke amfani da su wajen abin da ake ce masa gazawul fikiri, yaƙi na tunani. To da ya kawo at-tafsilu as-sukhriyatu wal istihza'u, izgiri, a ƙarƙashinsa sai ya kawo cewa daga cikin hanyoyin da suke bi bayan izgili da ba'a da tsokana, ƙarƙashin shi akwai algamzu. Muka ce algamzu shine wato nuni da baki ko da hannu. Sannan na biyu shine allamzu, shine aibantawa da suka da harshe. Sannan a shine na uku. Na huɗu sai at-ta'ayiru, ayyarawa, shine aibantawa. Na biyar shine al-ihtiqaru wal izdira, wulaƙantarwa da ƙasƙantarwa. Na shida sai at-tajwi'u, yunwatar da mutane, shine al-hisaru liktisadi, sa muku takunkumi dan hana ku walwala ta fuskar tattalin arziki, wanda muka ce duniya na amfani da wannan. Na biyar ko na shida shine at-tai'isu, sa ku ɗebe ainihin wato tsammani. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa hakiyan ƙaula bani Isra'ila, yana mai hikaito maganan bani Isra'ila, li Musa alaihi salam, ga Annabi Musa alaihi salam, yana mai hikaitowa maganan Annabi Musa. Wa qalu, sun ce masa, mahma ta'tina bihi min ayatin, di yadda zaka zo mana da aya ko litaskharana, dan ka juyar da mu akan abin da muke kai. An gane biha shine fama nahnu laka bimu'minina, to ba za mu taba imani da kai ba, ba za mu taba yadda ba. Kuma in an ce aya fa, abin da suke cewa inda zai zo da shi, abin da ya fi ƙarfin ɗan adam, in ka gani dole ka yadda cewa abu ne kai tsaye daga wajen Allah. Yanzu Fir'auna, ai Allah madaukakin sarki cewa laqad arainahu ayatina kullaha fakadzaba wa aba. Ayoyin da aka nuna wa Fir'auna ya gani, wanda ya kamata ya ga girman Allah, amma ya ƙi yadda. Ta irin waɗannan ababen da suke na ban mamaki wanda ɗan adam zai gani a nuna A ce mutum ya ce shi duk koyaya za a yi, billahi alladhi, shi fa ba fa zai yadda ba, ba zai yadda ba. An fahimta yi? Sai sa wancan malami yake cewa al-aqlu laysa mudrikun shay'an mallahu lan yaktub lahu al-idraka. Hankalin dan adam ba zai iya riskar wani abu ba in ba Allah subhanahu wata'ala ma ya ga dama ta fuskar hankalin ka riski wani irin abu ba. Shi yasa yake cewa lillahi fil afaqi ayatun la'alla aqallaha huwa ma ilayhi hadaka wa la'alla ma fi an-nafsi min ayatihi ajabun ujabun law tara aynaka wal kaunu mashhunun bi asrarin idha hawalta tafsiran laha ayaka. Da haka yake ta kullu tabibi takhattafatu yadur rada ya shafi al amradi man ardaka kullu al marid najaw ufiya ba'da ma adadat funun at-tibb man afaka kullu sahihi yamutu ma la min illatin man bil manaya ya sahihu da haka kullu al basiri wa kana yahdharu hufratan fa hawa biha man alladhi ahwaka bal sa'il al a'ma khata bayna az-ziham bil istidam man yaqudu khutaka kullu al janin ya'ishu ma'zulun bila ra'in wa mar'a man alladhi yar'aka. Duka waɗannan shine muke magana cewa lillahi fil afaqi ayatun, Allah ya ajiye ayoyin da la'alla aqallaha mafi ƙarancin abin da zaka gani huwa ma ilaihi hadaka, shine abin da in ka gani ya kamata ya shiryar da kai ka yadda cewa akwai Allah. Shi yasa Allah ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha. Aya nawa ne Allah ya ajiye, amma mutane za su wuce ta kan abin ohum anha mu'ridu. Shi yasa ya ce wala alla ma fi nafsi min ayatihi, inda mutum zai duba kankin kansa zai ga ajabun ujabun, zaka ga abun ban mamaki lautara ainaka, inda idan kana gani. Shi yasa Allah ya ce mana wa fi anfusikum afala tubsirun. Sai ya ce wal kaunu mashhunun, wannan duniyar cike take bi asrarin, da wasu irin asirai da Allah ya ajiye na halitta. Wal kaunu mashhunun bi asrarin idza hawalta tafsiran, da za ka yi ƙoƙarin fassara abin da ta ƙunsa laha a ayaka, za ta gajiyar da kai, ba za ka iya ba. Shi yasa ya ce kullu tabibi takhattafatu yadur rada. Ka je ka tambayi likitan da shi ma gashi likita ne, amma sai ka ga ya ba shi da lafiya. Ba ana samun haka ba? Kullu tabibi takhattafatu yadur rada, ka ce masa ya shafi al'amradi, ya kai wanda ake zuwa ya warkar da mutane, man ardaka, kai waye ya sa ka rashin lafiya? Sannan kullil maridi, ka tambayi mara lafiyan da na jawo ufiya ba da ma adadin sununu tibbi. Akwai rashin lafiyan da za a je likitoci su ce ba su gane ba, mai ciwon ya dawo ya haƙura, kuma daga baya sai ka ji an ci ya warke. Shi waye ya bashi lafiya? Sannan kulli sahihi ya mutu lamin illatin, ka tambayi mara lafiyan da ya mutu babu wani dalili, ka ce masa man bil manaya ya sahihu da haka, waye ya musibantar da kai kana lafiya lau haka kawai ka mutu? Kullil basiri, faɗa wa mai ganin da wakana ya hadar hufaratan, yana tafiya yana taka tsantsan kada ya faɗa rami, fa hawa biha, kuma sai ya faɗa ramin, mallazi a hawaka, waye jefa shi cikin rami? Sannan bal sa'ilil a'ma qata baina zihami bil istidami, baka taba ganin makaho yana tafiya babu dan jagora ba, wani ma cikin cinkoso, man yaqudu khutaka, waye yake tafiyar da wannan makahon? Kullil janini, ka ce wa makaho ko jinjini ya ishi ma'azulan bila ra'in wa mar'a, jinjini da ke cikin ciki sanda ba wanda ke kula da shi, malladhi yar'aka, waye yake kula da kai a wannan yanayi? Kaga duka zaka ga cewa wannan Allah subhanahu wata'ala shi yake yin wannan aikin. To shi yasa yake cewa wa qala ta'ala, Allah ya faɗa hakiyan qaula adin, yana mai hikaito maganan adawa, li nabiyihim hudun alaihi salam, ga annabin su annabi Hudu. Qalu, suka ce sawa'un alaina, mu daidai ne a gurin, aw astana allun takun min alwa'idin, ko kai wa'azi ko kada kai, mu duk ne a gurin. An fahimta yi? Ai wa'azuka wa adamuhu sawa'un indana, da wa'azinka da kada kai a gurinmu duk ɗaya ne. Shi kuma mai wa'azi a gurin shi ba ɗaya ba ne, ana yin wa'azi ne uzuran aw nuzura. Kai da ka faɗa ka sha a gaban Allah. Dama bai haƙƙin kowane mai wa'azi a tambaye shi da waye da waye suka yadda. Shi yasa kaga Allah zai tattare su, yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujibtu, da me aka karaba? An suka ce la ilma lana, ba mu sani ba, shikenan.
Maganan wai waye yadda waye bai yadda ba ita ake ba. La nubali bi shay'in minhum, ba mu damu da wani abu, wala naltafitu ila ma taquluhu, ba za mu waiga zuwa ga abin da kake faɗa ba, wala narji'u an shay'in, ba za mu koma akan wani abu ba, mimma nahanu alaiha, akan abin da muke kai. Qalu zalika tay'isan lahu, sun faɗi wannan ne dan a karya masa gwiwa, a nuna masa cewa in ma zai cire tsammani ya cire, hatta la yastamirra fi da'awatihim, ta yadda kada su ci gaba da da'awa. A yanzu ka kalli ɓannar da ke faruwa a Najeriya, sai ka ga kaman wa'azin da ake ba shi dawa a ya kamata ma a bari ko? To ba haka ba ne. Wani ma sai zai karya maka gwiwa, ai wa'azin ma ya kamata ma a bari ko. Na sha faɗa ma mutane takararan wa miraran a baya, na ce duk yadda idan ka zai ganin maka ɓanna a yanzu, to ko da su Shehu Usmanu suka bayyana, ɓannar da ke ƙasan nan tafi wacce idan kai gani kai da kake rayuwa yanzu. Fa da in ɓanna kake gani ta masu mulki, to yanzu ana ma demokaradiyya. Eh, yanzu ba kwanan nan ake magana cewa ba gwamnati ma fa sai a wai a doka sai ka ɗauki gwamnati sai ka kai ƙara a demokaradiyya. Eh, ƙwarai. Yanzu ba kwanan nan ake magana Dangote ya ya kai NNPC ƙara ba? Eh, ita ko sarki in yi maka abu ko gwamna, sai ka je ka maka shi kotu, kawai dai shi yana da immunity ne, sai dai ya tura lauya. Amma wancan lokacin ƙarfin mulki na sarauta, kai ko mai unguwa ne yake zaune, ka isa ka zo ka wuce ta gaban shi da takalmi? Ai wallahi tun daga nesa zaka cire takalmi. In ko ka zo ka wuce ta gaban mai unguwa da takalmi, to ba kai ba har ubanka ka jawo bala'i, saboda ƙarfin mulki. Wallahi wancan lokacin, ka tambayi dattijan nan masu shekaru, mutum nawa ne suka bar garuruwansu saboda haraji a shekara ya ƙare, ba kuɗin da za su biya haraji, mutum sai dai hijira ya bar gari saboda ƙarfin mulki a wancan lokacin. Kuma sannan a wancan lokacin a nan ƙasar, gwargwadon ƙarfin da mai mulki yake da shi, gwargwadon ƙarfinka ta fuskar tsafe-tsafe, gwargwadon ƙarfin da kake da shi ta fuskar mulki. Haka fa ake a nan ƙasar ba. To a irin wannan yanayin shi yasa shi Abdullahi Gwandu yake cewa Dan Fodi, wa tala'atu fi ardin awaiduha adad, ka bullo a ƙasar da al'adunta sun wuce gona da iri, wa takhalafa sunan nabi al-abhaji, sun saba wa sunnonin annabi mai banƙaye. To bannar haka take. To sai a zo a ce to ai tunda haka ne, ai kusan ana ganin ma ai wa'azin bashi da amfani. Su kuma masu ɓannan su ce mu a gurinmu ko Allah ya sa kai wa'azi ko kakkai, mu dai ba bari za mu ba. Sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'idin, ko kai wa'azi ko kada kai, mu dai muna nan. To wannan yana daga cikin hanyar da ake bi wajen su mujirmai wajen fito na fito da fada da addini. Wannan gabar tana da muhimmanci, ayi haƙuri, bari zan saka murya sai in tattauna ta a gurgude sai in tsallake, dan tana cikin ababen da na rubuta dama nake so in yi magana tun da na kawo misali ne ta, barin saka mutane su.
Ta shigar a kotu domin hana kamfanonin NNPC da kuma wasu manyan dillalan mai irin su
Bluetooth connected.
Shigo da tatattun man daga ƙasashen waje. Wannan matatar man Dangote da ke Najeriya ta sanar da janye ƙarar da ta shigar a kotu domin hana kamfanonin NNPC da kuma wasu manyan dillalan mai irin su Aiwai Shafa da ya Iranu shigo da tatattun man daga ƙasashen waje. Wannan ya biyo bayan takaddamar da ke tsakanin kamfanin Dangoten da NNPC. Masanin harkar mai da iskar gas Farfesa Kailani Muhammad ya mana tsokaci a kai.
Shi Dangote a matsayin shi na waye zai hana wasu su ma 'yan ƙasa su shigo da mai? Mutumin nan yana neman monopoly ne, a ce shi ne kawai. In babu shi babu wani. To yanzu in ba
Wani mu dawo da shi baya.
Matatar man Dangote da ke Najeriya ta sanar da shanye ƙarar da ta shigar a kotu domin hana kamfanonin NNPC da kuma wasu manyan dillalan mai irin su Aiwai Shafa da ya Iranu shigo da tatattun man daga ƙasashen waje. Wannan ya biyo bayan takaddamar da ke tsakanin kamfanin Dangoten da NNPC. Masanin harkar mai da iskar gas Farfesa Kailani Muhammad ya mana tsokaci a kai.
Shi Dangote a matsayin shi na waye zai hana wasu su ma 'yan ƙasa su shigo da mai? Mutumin nan yana neman monopoly ne, a ce shi ne kawai.
In babu shi babu wani. To yanzu in ba a bar su Ashafa, su Rano, su Matrix, su sauran kamfanoni wajen guda 40 ba ba su dama sun shigo da mai ba, kuma an deregulating downstream na NNPC, an ce kowa zai kawo. Yana son ne kawai wata rana a Najeriya talakawa su fito dan ba man nan ba wanda zai iya tafiya, a fara zanga-zanga a ƙasa, a kifar da gwamnati. Abin da yake so kenan ne, abin da na gani kenan. Kuma mai din da ya alkawali cewa zai dinga ba NNPC ko zai dinga fitowa da shi miliyan 35, amma Dangote har yanzu mu ce dai miliyan 5 din. To sauran miliyan 30 din in ba kawo su ba, yaya za a yi a Najeriya? Kuma yanzu yana son a dakatar da 'yan kasuwa da za su shigo da kaya don abin ya wadata. In ma ya wadata, ai price din ma zai sauka sosai.
Farfesa Kelani Muhammad. Tatar man Dangote da ke Najeriya.
Allah ya sa mutane an ji.
Ƙarar da ta shigar a kotu don
Allah ya sa an ji. Na ce Allah ya sa mutane an ji. Muna nan muna ta fafutuka. 'Yan Najeriya suna ta fatar, suna ganin Dangote idan ya gama matatan mai sauƙi za a samu. Ana zaton wuta a maƙera, in ji Bahaushe, sai ta tashi a ina? Masaƙa. Kai ka sani, Malam Usman, akwai wanda sun zo sun zauna da mu tintini, sun faɗa mana wasu abubuwa. Ƙa'idar mu na cewa idan mutum ya zo da labari sai mun bincika, ba za mu ɗauka ba. Sai ya zamanto ba mu ɗauki kowane irin mataki ba yanzu sai da muka jira wannan rahoton ya fito. Yanzu Dangoten nan mun faɗa muku mun ce a yadda mai yake a haka yana comparing ɗin Najeriya da Saudiya, amma kuma bai comparing ɗin abin da ɗan Saudiya yake samu ta fuskar albashi da abin da ɗan Najeriya yake samu. Sannan ya zo yana magana cewa abin da ma ya rage na subsidin wanda ba a cire ba, yana roƙon shugaban ƙasa ya cire. To yanzu ɗaya daga cikin matsalar da muke fama da ita yanzu, ita NNPC tana magana cewa kullum a Najeriya ana buƙatar litan mai wanda ya kai miliyan 35,000. Bai iya samar da miliyan 35,000 ɗin nan shi kaɗai. Sannan ya zo ya yi baƙi-baƙi, ya kankane irin su AA Rano, su waye, Shafa da duk sauran kamfaninnika da za su iya shigo da mai daga waje don man ya yi mai ya yi sauƙi. Ya ce a tafau ba zai yiwu ba, sai dai shi kaɗai a bashi dama. Ku duba ku gani a yanzu fa da man yake wahala, yake tsada, kuma yana wa saboda abin da ya kamata ya samar. Dala gidajen mai da man yake tsada akwai layi ko babu? To wannan ba yana daga cikin sababin abin da ake fama da shi ba? Ke yasa malam matsiyata a ƙasar nan suna da yawa. Yawa, shi yasa jiya na faɗa na ce wallahi ba yadda za a yi gwamnati ta ƙyale 'yan kasuwa a ƙasar nan su yadda suka ga dama suke yi. Wallahi dole ta shiga ciki kuma ta taka musu birki. Saboda haka wannan abin ba ma goyon bayan shi kuma ba mu yadda da shi ba. Mu abin da muka ɗauka, in ya buɗe matatan man fetur, matatar za ta zama sababin samun sauƙin wa? Samun sauƙin mutane. To amma yanzu mun fahimci matatar ma bala'i take so ta zama mana. Tunda in ya zo ya ce shi kaɗai yake da ikon yanzu su irin su ire nan da ire-iren su, ya dala duk ba mutanen yankin nan ba ne? Al'umma tana amfanuwa da arzikinsu ko ba ta yi? To ya zo ya ce shi kaɗai zai yi baƙi-baƙi, shi kaɗai yake da iko ya shigo da mai. Kuma wai akan wannan wai ya tafi kaji Najeriya, wai ya ji ya kai ƙara fa. A to wannan kan mun yi muƙaddima ne, za mu shiga bincike kan wannan yadda muke tarawa matsala mu diran mata ko mu gayyaci duk wanda za mu gayyata. Wallahi haka za mu. Saboda haka gwamnatin tarayya, wannan abin na cewa wai Dangote shi kaɗai a bashi dama, shi kaɗai yake da ikon shigo da mai Najeriya, duk wani ɗan kasuwa in ya shigo sai dai ya siya a hannun shi, wallahi ba mu yadda da wannan abin ba. Kuma wallahi wannan abin ba zai taimaki ƙasar nan ba, kuma wallahi wannan abin ba zai taimaki talaka ba, kuma wallahi wannan abin zai ƙara jefa talaka cikin bala'i.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Allah ya sa mu dace. Wannan na ba da misali. Ka gani, kuma abin da su suke magana kenan, cewa idan dillalan man masu shigo da shi suka yi, kuma kowa ya san akwai, in ba mutum ɗaya ba ne ke siyar da abu, akwai competition ko babu? Eh, ko mai abinci ce a area, idan ta san tana da kishiyoyi, lalla kullum wannan competition ɗin ba yana sawa ba ta yi ƙoƙarin gyara mu'amalarta da mutane? Saboda ka gani, ko mata ko mace ce a gida wata, ko baka yi aure ba, kaɗan ta da ƙura kawai ta ga alaman za ka yi wata, billahi lazi yanzu nan za ga wasu sun zo sun ba ta shawara cewa sai bakin ɗauki mataki. Yanzu nan za ga ta canza gado, ta canza kujeri, an canza ma kwanan cin abinci, an canza ma buta, saboda akwai me? Akwai competition. Da ba yadda za a yi wannan abin gwamnati ta zara mai ido, wai a wai shi kaɗai yana neman a bashi dama, shi kaɗai ke da ikon shigo da mai ƙasan nan. A wannan sai ku auna ku gani don ku gane ba gwamnati ba ce kaɗai matsalar ƙasar nan. Wallahi mutane da yawa ne suka taru suka zama wa. Yanzu fa wai akan wannan ne wai ruga da gudu ya je kai ƙaran, wai yana so shi kaɗai yake so ya samu damar shigo da man fetur. Allah ya sa mu dace. Eh, za mu shiga bincike, tunda yanzu wannan ya fito, to za mu binciko wasu abubuwa a karatu na gaba kwaji. Yawa muje. Wa min zalika, yana daga cikin wannan, qaulu mushriki Quraishin, maganan mushrikan Quraishawa, li nabiyina Muhammadin, ga annabin mu Annabi Muhammad, da suka ce: "Qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilaihi." Mu kan zukatan mu tana cikin rufi akan abin da kake kira mu. Wa fi adhanina waqarun, sannan akwai toshiya a kunnen mu. Sannan wa min bainina wa bainaka hijabun, tsakanin mu da kai an sha shamaki. Fa amal, ka ci gaba da aikin ka, inna amilu, mu ma za mu yi namu. Faqad suddu fi wajhi rasuli, sun toshe a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kullu manfadin, dukkan wata mazarta. Bal ja'alu, sun sanya, bainahum wa bainahu hajizan, tsakaninsa da su shamaki, yahulu duna wusuli da'awatihi ila adanihim, wanda zai kange kada ya kai sadu zuwa ga kunnuwansu abin da yake kiransu da shi na da'awarsu. Yanzu ba haka Annabi Nuhu ya ce ba, da ya faɗa cewa: "Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan falam yazidhum du'a'i wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu me kaga fi wastagasho me su ɗauki hannu su sa a kunne su rufe kansu. Wannan duk kinaya ne ta kwata-kwata ba za su saurara ba. Sannan wa asarru wastakbaru kibara, sannan su doge akan abin da suke kai kuma su yi girman kai, girman kai, fadlan an qulubihim. To idan ya zamanto kunne ma ba su yadda ya saurara ba, to ina kuma zuciyar? Wa huwa hajizun, wannan shamakin ne wahami na wahami, la wujuda lahu, ba shi da samuwa, illa fi adhanihim, face a cikin kunnuwansu, allati asha fiha shirku wa farraka, wanda shirka ya tabbata a ciki kuma ya yadu. Wa qad qasadu bi qawlihim hada, sun yi nufi da wannan magana tasu ta iyasar rasuli, ɗaya bai tsammani ga annabi, li yakuffa an da'awatihi, saboda manzon Allah ya kame ya daina da'awarsa. Mutum ya ce maka duk abin da zaka yi, in ka gama sai ya ce maka ka san radiyo? Ya ce to wallahi duk maganar da ka yadda ka san radiyo haka nake jinka. Eh, amma ya ce waƙan Shata ai da sauƙi, ya ma gane abin da ka faɗa. Ya ce maka ka san tashar daji, in an kamo ta irin mai kuɗin nan, ka san ba gane komai ko? Sai ya ce to wallahi yadda ka san rediyo tashar daji haka nake jinka. Ka san wanda suka san rediyo irin da wanda ake miƙe area, an kana laliban tasha, kakan je wani guri kai tsammanin tasha ne, sai ka tsaya ka ji tana kuka ku, ba tasha ba ne ko? To sai ce maka wallahi yadda ka san tashar daji haka nake jinka. Kaga alama ne kwata kwata. To shine malam ya ce walaula anna Allah azza wa jalla, ba dan Allah yuthabbitu rusulahu ba, yana tabbatar da manzanninsa. Ku duba ku gani suratuhu, duk da ya gama labari ba annabi labarin annabawa, sai ya ce masa: "Kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli." Duka mun ɗauko labari ne muna baka, ma nusabbitu bihi fu'adaka, dan mu tabbatar da zuciyarka. Waja aka fi hadhihi alhaqqu wa mau'idatun wa dhikra lil mu'min.
Yasa Allah ya ce wa qul lil ladina la yu'minuna amalu ala makanatikum inna amilun wantadhiru inna muntadhirun. To shine sai malam yake cewa wa yuqaywi azaimahum, sannan ya karfafi ƙarfin himmarsu, sannan wa yushiddu, sannan ya karfafi wato a manmi min azrihim, daga damatsansu, lidakhilihim, daga cikinsu, wato shay'un min al-iyasi min istijabati aqwamihim lahum, dan a cire musu cewa koda mutanen su ba su karɓa musu ba, to su kada su cire tsammani. Wa ma wu'idu bihi min an-nasr, da abin da aka yi musu alƙawari da shi na nasara. Bal inna shay'an min dalika qad yaqa'u minhum, wani abu na wannan yakan iya aukuwa daga manzannin. Wadalika hina yastanfiduna kullama fi wus'ihim wa taqatihim, lokacin da za su ga sun karar da duk abin da za su iya na ƙoƙarin su da abin da za su iya min aljihadi na wahala. Fala yalqu min aqwamihim, ba sa kuma haɗuwa da komai daga mutanen su illa al'aza, sai cutarwa, wat takdhibi, da ƙaryata, wal israri, mutane su doge, wal inadi, ga kangarewa, inda ha a nan ne yantazilin nasru, sai nasara ta sauka. Dama Bahaushe ya ce idan aski ya zo gaban wa ya fi zafi. To lokacin da matsala ta zo ƙarshe, in za ta ƙare, to sai kaga kuma ta tsananta. To shi yasa manzannin akan kai yanayin da su kansu suna ganin yanzu ƙarfin su fa ya riga ya ƙare, ba abin da za su yi, duk abin da za su yi sun yi yanzu. Ai kaga Annabi Nuhu, abin da Allah ya ce kenan: kaddabat qablahum qaumu Nuhin fakaddabu abdana. Da suka ƙaryata bawan mu, wa qalu majnunun, suka ce mahaukaci ne, suka dinga buga masa tsawa. Da aka kai inda aka kai, shine ya ce fada'a rabbahu, ya daga hannu ya roki Allah, ya ce Allah anni magalubun fantasir, Allah an fa ƙarfi na, ka kawo min agaji. Ka ɗauki yadda Fir'auna ya ɗauki tsawon lokaci yana ta yi. Annabi Musa ya ce wa qala ya qawmi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. In dai kun yi imani da Allah ko musulmai ne, ku dogara ga Allah. Fa qalu ala Allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min al-qawmil kafirin. Allah ka tseratar da mu daga rahamarka daga mutane kafirai. Allah ya ce wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa li qaumikuma bi Misra buyuta waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata wa bashshiril mu'minin. Da aka kai inda aka kai, Annabi Musa, Allah ya ce wa qala Musa rabbana, Annabi Musa ya ce ya Allah, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan. Allah kai ka ba fir'auna da mutanansa, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Allah kai ka ba su dama ta kwalliya da dukiya a rayuwar duniya. Rabbana lidillu an sabili. Allah gashi ƙarshen lamari suna amfani da ƙarfin dukiya da ƙarfin mulki suna ɓatar da mutane. To Allah, rabbana tamis ala amwalihim, Allah ka shafi dukiyarsu, wa duk ala qulubihim fala yu'minu. Abinda muka zo da shi ba za su taɓa yin imani ba, in ji Allah, hatta yarawul azabal alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da ya wannan addu'ar, Annabi Haruna yana cewa amin, yana gama Allah ya ce qala qad ujibat da'awatukuma fastaqima. Abinda kuka yi na addu'a an karɓa, amma ku sake tsayawa akan tafarkin Allah, wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamu, kakku bi tafarkin waɗanda ba su sani ba. Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu bagayan wa adwa. Bani Isra'ila aka ce zai su tsallaka teku, Fir'auna ya biyo su saboda zalunci da wuce gona da iri. Hatta idza adrakahu al-garaq, sai da ya biyo nutsewa na ruwa ya cimma matsiyaci. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce ina al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Yau ɗin nan kai zaka ainihin wato ce ka gyara bayan kana cikin mabannata, ai ba lokaci. To Allah yakan yi haka. Kuma ka duba ka gani, in ka je zaka ga malamai suna cewa daga sanda Annabi Musa ya addu'a Haruna ice amin. Kuma kafin wannan ai sai da Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa yadda Fir'auna ya dinga yi Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mal'ihim an yaftinahum. Yan kaɗan ne suka yi imani saboda jin tsoron bala'in fir'auna da azabtar da mutane da suke yake. Allah ya ce wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu laminal musrifin. Yana daga cikin mabannata a doron ƙasa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka fir'auna yi, amma da yi addu'a sai da aka ɗauki lokaci, dan shi Allah ba wanda ya sai sa shi dole. Sai ya ga dama, sai ya ga dama subhanahu wa ta'ala tukunna. To shine malam yake cewa a inda ha yatanazzalu nasu, to lokacin ne sai nasara ta sauka. Wa ya tahaqqaqu wa'dullahi li rusulihi, sai alƙawarin da Allah ya wa manzanni sai ya tabbata. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Yusuf ko kaga sai da ya fara cewa annabi qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, kace wannan ita ce hanya ta, ina kiran mutane zuwa ga Allah, ala basiratin, ina kan basira, ana wa man ittaba'ani, wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Sannan Allah ya ce ma arsalna min qablika min rasulin illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim. Ba za su yi tafiya a doron ƙasa ba su kalli ƙarshen wayanda aka curo annabawa suka ƙaryata. Allah ya ce wala darul akhiratu khairul lil ladina taqaw afala taqilun. Dama gidan lahira yafi, amma ga mutumin da ya ji tsoron Allah. Me yasa ba za ku yi hankali ba? Allah sai ya ce hatta idza asar rusul, har sai da manzanni suka ɗeba tsammani, wa zannu annahum qad kudibu, suka tabbatar da cewa an ƙaryata su, ba abin da za su iya yi. Bayan ƙaryatawa an cutar da su, ja'ahum nasruna, Allah ya ce sai taimakon mu ya zo musu, fanujjiya man nasha'u, sai mu tseratar da wanda muka ga dama. Da haka Allah ya ce wala yuraddu ba'suna anil qawmil mujrimin. Mutane masu kunnan kashi in muka turo azaba, Allah ya ce ba wanda ya sai ture ta, wallahi babu. A suratu Ibrahim Allah ta'ala da ya ɗauko bayanin cewa alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, da Allah labari bai zo muku ba al'ummar da ta zo gabanin ku, qaumu Nuhin wa Adin wa Samud, mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa, walladina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Da al'ummomin da suka zo bayan waɗannan ba wanda ya san su in ba Allah ba. Allah ya ce ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanni sun zo musu da hujja daga wajen Allah, amma faraddu aydiyahum fi afwahihim, sai suka ɗauki hannayensu suka sa a bakunansu alama na cewa ba za ma su ji abin da ake faɗa ba. Wa qalu inna kafarna bima ursiltum bi, suka kalli annabawan suka ce abin da aka aiko ku da shi ba mu yadda ba. Wa inna lafi shakkin wa inna lafi shakkin mimma tad'una na ilayhi muri. Suka ce mu wallahi ba mu ma kokonto ma muke akan abin da kuka zo da shi. Qalat lahum rusuluhum, manzannin suka ce musu yanzu a fillahi shakkun, yanzu a cikin lamarin Allah da muka zo muku da shi ya kamata a ce ku kuna kokonto, bayan mu Allah da muke kiran ku muka ce ku zo ku bauta mai shine fatiris samawati wal ardi, shi ya kage halittar sama da ƙasa daga babu, yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma, yana kiran ku ku zo ya gafarta muku zunubanku sannan ya yi muku jinkirin rayuwa mai kyau zuwa wani lokaci sananne. Qalu suka ce in antum illa basharun misluna, ai ba kowa ba ne ku, mutane ne kamar mu, turiduna an tasudduna amma kana ya abudu aba'una, so dai kuke yi kun samu iyayenmu na kan abu mu haka muka taso, amma mu sauka mu ba abin da iyaye suke kai mu bi ku. Fa atuna bi sultanin mubin, to ku zo mana da hujja bayyananniya inda gaske ne Allah ne ya aiko ku. Qalat lahum rusuluhum, manzannin suka ce musu inna hanu ala man yasha'u min ibadihi, Allah yana baiwa akan wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Babanka mutum ne, kai mutum ne, amma ka san ba kowa zai iya bai ce da shi da babansa duk ɗaya suke ko? Ko kuwa? Eh, ba wanda zai wannan. Grace ake ce ma wayar ku? Eh? A ci gaba. Bari in kira wannan in bashi sako tun da ta tsaya. A karkada ba kuwa mai sako ne yana da muhimmanci in ya ɗauka. To, salamu alaikum bana. Na tura maka sako na ce ka bata. To shikenan.
To kun ga aka suka ce inna nahnu illa basharun mislukum, amma walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi wama kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idnillah. Ba za mu iya zuwa muku da ayar da kuke cewa a kawo ba ku hujja sai in Allah ya ga dama. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilu. Masu dogaro dama ga Allah suke dogaro. Suka ce wa malana Allah na tawakkala ala Allah wa qad hadana. Ya ba za mu dogara ga Allah bayan ya shirye? Wala nasbiranna ala ma azaitumuna. Wallahi za mu yi haƙuri akan cutar wadda kuka yi mana. Kenan kaga ana cutar da manzannin. Shi yasa suka ce wala nasbiranna ala ma wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Da haka aka suka faɗa musu wala nasbiranna ala ma azaitumuna wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Da haka wa qala alladhina kafaru, sai kafare suka ce lirusulihim, ga wa'annan manzan, lanukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina. Wallahi sai mun fitar da ku daga garuruwan mu ko kuma abin da muke kai na barna ku dawo ayi tare da ku. Fa auha ilaihim rabbuhum, Allah sai ya ma annabawan wahayi ta lanuhlikanna zalimina, wallahi sai na hannakar da azzalimai. Wala nuskinannakum al-arda min ba'dihim, sai na zaunar da ku ƙasar bayan na hallaka su. Amma Allah ya ce zalika liman khafa maqami. Wannan kuma sai an ji tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. To wannan Ibnu Abbas radiyallahu anhu yake cewa kanu basharan, da haka sun kasance mutane ne, fada'afu, sai suka yi rauni, waye isu, sai suka ɗebe tsammani. Wannan ya zo cikin wato at-Tabari, Jami'ul Bayan nashi, da kuma al-Baghawi, Ma'alimut Tanzil. Yace wa hadha at-ta'wil ala qira'ati at-takhfifi hatta idha sti'asa ar-rusul wa bannu annahum qad kudibu. An fahimta ai. Wa qad ankarat Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha hadhihi al-qira'a wa kanat taqra'u bit-tashdid. An gane? Hatta idha sti'asa ar-rusul wa dhannu annahum qad kudibu. Mai bambancin kazaba da kazzaba? Eh, a'a, ya zaka ce duka ƙarya ne? A'a, wa man awlam mimman iftara ala Allah kadiban aw kazzaba bi ayatihi. Kazaba shine kai ƙarya, kazzaba kuma ka ƙaryata abu. Hatta idan sai asar rusul wa bannu annahum qad kuzibu, an yi wa annabawan ƙarya kenan ko? Ƙira'ar kuma hatta idan sai asar rusul wa zanna annahum qad kuzibu, an ƙaryata su. Abinda annabawan ba su faɗa ba a yi musu ƙarya a ce sun yi mai. Tunda ai dama sunna ce ta mai da'awa, in yana kiran mutane zuwa ga Allah, ɗaya daga cikin hanyoyin ɓata shi shine kana zaune a ƙirƙiri labari a gari a ce ka faɗa ba ka yi mai ba, ba ka faɗa ba. To da haka in mun ɗauki ƙira'a na hatta idan sai asar rusul wa bannu annahum qad kuzibu, sai zamanto an yi wa manzannin ƙarya. Qad kuzibu, sai zamanto sun faɗa abu kuma an ƙaryata su. Ina fata an fahimta. Ai bannar rusulu anna atba'ahum qad kadzabuhum, manzanni sun yi tsammanin cewa waɗanda suka zo don su kira su ita ta la yumkinu inkaruha. Qira'a wannan ita ma qira'a ce wacce take tabbatacciya. Hatta idza sa'asar rusul wa dhannu annahum qad kudibu. Wa ya ce wa qad ta'awwalaha Ibnu Abbas wa zahirul kalami ma'ahu. Abdullahi dan Abbas ya to in ka biyo hanyar maganan za a kashe kai daina baka tsoro. Ko kuwa? Ita dai mutuwa kan Allah ya riga ya gama a Qur'ani tunda ya kawo kullu, wannan ita ce ummul babi a cikin kayan aiki na umumi. Sannan kuma bayan ya kawo kullu, sannan ya kawo na kira ta bigi kullu. Yace kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun, kullu nafsin, ga kullu ga nafsu aka idafar ta zuwa gaba, shikenan magana ta kare ba. Ko kai addini ko Allah ya saka da kai, ai ba shi zai ca wanda kama addini hanyar kar addini ba a ce to tunda ya kama harkar addini to ya kamata a rage maka kwanaki. Kai kuma tunda ka ƙi harkar addini ka koma gefe, to kamata yi a ƙara mawa kwanaki. A'a, kowa abin da Allah ya ɗiba zai yi, wallahi sai an yi duk yadda kuma za a yi.
Yawa, Allah ne dai mai kashewa kan. In lokaci ya ce wani sai ya mutu, to ba makawa, dole a mutu. Ko kuwa? Yawa. Fala yanhu, fala yahinu, ba sa yin rauni, wala ya asu, ba sa ɗeba tsammani ga baki da li'anna lahum fi dhalika uswa, domin suna da kyakkyawan abun koyi akan wannan. Ko kuwa? Walau kana rusulu, da a ce manzanni alaihim assalam ma'asumina min zalika, za a tsare su daga irin wannan jarrabawar, lama kana li atba'ihim uswa. To ai da kai da ka zo ka ce zaka ba annaban, ai da baka da abun koyi ai. Da ba a cutar da su ba, kai da mabiyin, to da wa za ka yi koyi? Eh, akwai fa annabi ya ba da labari ya ce wani annabin ya zo ya yi kira, mutum uku suka bi shi, wani mutum ɗaya, wani mutum biyu. Wani ya zo ya yi kira, ya yi kira, haka ya gama da'awar, ba wanda ya yadda da shi. Yanzu ko annabi Nuhu fa, tsawon shekara 950 da ya ɗauka yana wa'azin, Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba wanda suka yi. Idan ka gane, shi yasa kullun nake faɗa wa mutane, idan kana karatu, kakka kuskura ka bari yawancin mutane ko ƙarancin su ya maka tasiri. Adamul abin da ake ce masa al-iktirar bil kasra, rashin ruɗuwa da yawa. Kakka kuskura, rashin ruɗuwa da yawan mutane sanda kake karatu. Na ko wanda in ya zo inda ya karatu, in yaga an shaƙe masallaci, to yanayin muryar sa ranan daban take akan ya zo ya ga ba mutane, sai ga duk gwiwarsa ta yi sanyi. A'a, kakka kuskura ka bari wannan ya maka tasiri. Shi yasa kaga Allah ya baka labarin annabawan, wasu sun tara jama'a, wasu ba su tara jama'a ba, dan ka gane taruwar jama'an da rashin taruwar su, duka kowa akwai hanyar da Allah zai jarraba shi. Shike da yanzu nan ƙasar yan bid'a nawa ne idan suka yi kuwa suka yi kururuwa ake taruwa? Wannan sai nuna cewa tunda mutane suna taruwa gurin su, sai nuna cewa abin da yake kai kuma gaskiya ne? Ai ba gaskiya ba ne. To shine sai malam yake cewa li'atba'ihim uswa ya tasuna biha, wanda suke koyi da ita fi auqatin shada'id, a lokaci na tsani. Walastawal ya'su ala qulubihim. Saboda haka ɗeba tsammani ba zai zo ya rinjayi zuciyarsu ba. Wannan ya zo cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 15, shafi na 178. Sannan sai abu na gaba, kun ga wancan duk ya kawo shi ne. Na huɗu sai at-tashiru. At-tashiru shine a zo a ɗauki abu ai ta yayata shi. Qala ta'ala fi ma'arad siyaqi, Allah ya faɗa lokacin da yake bujiro da tsarin zance li qissati Ibrahim, ga labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, a qaumihi wa taksirihi al-asnam, tare da mutanansa lokacin da ya karya gumaka. Qalu, ai cewa suka yi, fatu bihi ala a'yunin nasi, aje a zo da shi gaban mutane, la'allahum, dan mutane su ba da shaidan me ya faru. To akwai lokacin da abu zai faru, sai a ce a tara maka mutane dan kana da'i. Tara mutanen ba dan komai shine dan a wulaƙanta ka a gaban su. To shi kuma wani lokaci sai an tara mutanen ne, sai shi kuma Allah ya bayyana gaskiya a gaban mutanen. Sannan ake ƙoƙarin sai an bari an tara mutane a shaharantar da kai, a nuna cewa kai maɓannaci ne, makaskantacci ne, ka zo da ɓanna. Ai shi yasa malam kullum muna faɗa, muna cewa kaga dattijan nan na farko da suka fara izala, to duk da kaga irin waɗannan dattijan, mutunta su, girmama su. Na rantse maka da Allah, ba dan da aka tashi aka yi wannan aikin na farko ba, wallahi da yanzu addinin musulunci a ƙasar nan amai da shi ya koma kaman addinin Kirista. Eh, na ce fa kwanan nan muka je Kano, malam Hayyakallahu ya zo yana ba da labari, ya ce lokacin da suke waccan tafiya, irin turka-turka da wahala da suka sha, ya ce akwai lokacin da suna zaune gaban wani shehi yana alola, kawai sai shehin ya yi shiru kamar minti 15. Da ya yi shiru kamar minti 15, can da ya dawo sai ya ce ai ɗan shirin nan da suka ga yayi, Shehu Ibrahim Inyas ne zai ɗauke shi aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Saboda haka yanzu an dawo.
Ga su fa a zaune fa, ba inda suka je fa. Ga kuma alga ta malam yana nan. Eh, a da gangar jikinsa, amma kuma shehi yana nan, amma kuma an zo an ɗauke shi an yi mi'iraji, Isra'i da mi'iraji da shi. Sai aka ce to su wa'annan biyar ɗinnan da abin ya faru a gabansu, to yanzu suna da wata daraja ta musamman da ta keɓanci ta ragowar. To yaran da suke yan shekara 20 20 da wani abu, duk irin wannan bala'in fa a baya an yi shi a ƙasar nan. Yanzu sai dai an ba su labari ba su san shi ba. Yanzu an banda albarkan social media ma da wasu ke wa'annan taɓargazar, da ba a social media ake ba, a gaban wasu ake wannan shirman. Eh, to a irin wannan yanayin fa Malam Bakar Gumi ya bayyana. So nawa zaka ga irin wannan abun a nan ƙasar? Malam Bakar Gumi ya je wata munasaba a tara mai mutane da malamai, ana ƙoƙarin sai an kunyata shi, sai ya wulaƙanta, amma kuma Allah ya tsare Malam Bakar Gumi ya fitar da shi cikin rintsi. An shayi a ce mai ba mahaddacin Qur'ani bane, ya ce ya zai tafi da ɗan Qur'anin sa a aljihu, in ana buƙatar ya jawo aya, in abin nan ya buɗo ya jawo aya. Amma dai abin da yake kai ɗin, wanda ya ce ba daidai bane, a ture shi da hujja bai turuwa. Eh, wanda suka haddace Qur'anin su ture da hujja abin da ya ce ba kyau, ba zai turu ba. Haka ba aka yi ta fama ba. To shine sai malam yake cewa ai ala mar'a minan nasi, akan ganin mutane, wa nazarin, da kuma tunanin su, li yashhadu, dan su halacci uqubatana iya uqubar da za mu gare shi. Wa hum, su ɗinnan, innama aradu tashhira bihi, sun yi nufin su shaharantar da abin ne, wa ta'aliban nasu alaihi, su tara mutane a kansa, la siyama wa annahu kana fatan hadith sinni, musamman ma gashi yana matashi, yana da ƙananan shekaru, matashi, tunda ai cewa suka yi qalu sami'ina fatan, ko mun ji wani matashi ya zukuruhum, yana ambatar cewa sai ya aibata gumakan nan, yuqalu lahu me ana lokacin ne suka ce to fa'atu bihi ala a'yunin nasi, ta zo da shi gaban mutane, la'allahum yashhadun. To shine malam yake cewa lakin sai dai kaiduhum qad irtadda fi nuhurihim, ya koma cikin kiradansu. Wa kana ma araduhu a Ibrahim alaihi salam min istima'in nasi ilaihi, sai zamanto abinda suka yi nufi ga Annabi Ibrahim na tara mutane a kansa, wastima'ihim lahu, da kuma saurara gare shi, liyuqima alaihi alhujja wa yalzimuhum biha, dan ya tsayar musu da hujja sannan ya lizimta musu. Tunda da suka ce kai kai, sai ya ce a'a, bal fa'alahu kabiruhum hada, babban ne ya ji haushi, kun haɗa shi da ‘yan ƙanana kuna bauta musu. To shi yasa sai ya sare ‘yan ƙananan, sai ya tsaya shi shi kaɗai don ku dinga bauta mai, a daina bauta ma ƙananan. Amma fas'aluhum, su ƙananan da aka sare ku tambaye su, in kanu yantiquna, in dai suna magana to za su yi bayanin su me ya faru. To da ya magana sun manuki su ala ru'usihi, kowa sai sun kuyar da kai, yace suka ce laqad alimta ma haula yantiqu, in ba renin wayo ba ai ka san cewa ba sa magana. To ya kuma zaka yan banda ma arne malam sakare ne, ka zo kana bauta ma abu, an ce ka tambaye shi zai yi bayani yadda akai, ka ce bai magana kuma ka ci gaba da bauta. Laqad alimta ma haula yadin, ai ka san ba sa magana ai. To shine kaga da ƙarshe ya ce musu uffil lakum walima ta'buduna, tir da ku to da abinda kuke bauta ma wanda ba Allah dan batun da kun san ba magana suke yi ba. To ana yin haka wani lokaci sai kaga hadda hukuma ma idan aka fara da'awa in ba a santa sai amfani da ƙarfin hukuma ba ƙarfin hujja da dalili ba. Shi yasa yana daga cikin kurakuran da wasu ke yi. Yanzu malam ba kwana, eh, ko yana nan ma ko ya rasu, eh, ba na tsammanin a nan garin akwai wani malami da za a yi wanda zai iya tara mutane irin yadda malam bakwana yake tara mutane. Amma wannan karatun duk ɗan shekara, anya ɗan shekara 30 zai iya sanin malam bakwana kuwa wajen yadda yake tara mutane? Kaga ba zai sani ba ko? Amma in aka je aka ce Malam Bakar Goma ga abin da yake faɗa, me yake cewa? Cewa yake a ƙyale shi in gaskiya yake yi.
Za ta bayyana. Kuma ba don koyawa, saboda fa yana zagin Ahlus sunna lokacin. Din aka ce maka malam Bakwana zai wa'azi, in ka ga yadda ake zuwa tan tebur tan tebur, roka roka. Eh, da a ina ai ba inda ba a zuwa, haka ake zuwa. Eh, to amma yanzu kaga ba ya zama kabaru kana ba. To wani lokaci in mai da'awa ya ɗauko abin da ba gaskiya ba ne, maimakon a titsiye shi ta fuskar dalili, in aka kasa wannan kai aka ce a sa gwamnati ta amfani da ƙarfi, to sai a tura mutane zuwa gare shi ko da da'awar ba gaskiya ba ne. Musamman yanzu halin da muke ciki a Najeriya, mutane saboda jin haushin gwamnati ya sa ba ma sa iya wa gwamnati adalci inda ya kamata a yi mai a mata adalci. Da haka yanzu ko rigima ne ya haɗa tsakanin wani malami da wani shugaba, wallahi mutane saboda ba su da tsoron Allah, eh, to ko malamin ne bai da gaskiya, tunda dai ana jin haushin gwamnati, to shi yake da gaskiya. Tsakani da Allah, haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. To shine malam yake faɗar wa'annan ababan, daga nan sai ya lizimta musu hujja. To a ƙarƙashin wannan zaka ga zai kawo at-takhwif, sai tsoratarwa bayan wa'annan matakan da ake ainihin wato biyowa. Dan haka waccan maganar matata mun riga ta man fetur mun yi ta. Duk wanda ɗan kasuwa, yadda annabi ya ce Allah ka ji kan ɗan kasuwan da ya siyo da sauƙi ya siyar da wa a cikin masu harkan man nan, duk wanda manufarsa ya siyo mai da sauƙi ya sayarwa da mutane da sauƙi, to shi ma Allah ya sauƙaƙa mai. Wanda duk manufarsa ya siyo mai da sauƙi ya ƙara saka mutane cikin bala'i, to Allah ya sa shi cikin bala'i kafin ya saka mutane cikin bala'i. Wala wannan ita ce addu'ar da za mu yawwa. Eh, wuta ko? To wuta ta kusa ɗaukiya, to ka kashe fankan nan mana. Eh, eh, an gane? A'a, ai akwai sako da na so in yi sarƙwaya ɗaya da guda biyu ne, amma bari mu tsaya ɗaya. Ɗayan gobe a gurin karatun mu na isar da shi. Saƙon da nake so in isar na ƙarshe akan wannan gabar. To, fanka ce ta yi ko? Saƙon da nake so in isar na ƙarshe yana da muhimmanci gaskiya. Abin da ya faru a Jigawan nan na tankan mai da ta je ta faɗi, mutane suka je suna ɗiban mai. Na ga rahoton wani wato shugaban hukumar kiyaye haɗurra yana faɗa cewa lokacin da motar ta faɗi, sanda man ya mutane suka zo suna ɗiba, direban da abin ya faru an tambaye shi, kai ya aka yi abin bai ritsa da kai ba bayan kana direban mota? Ya ce sanda tankar ta faɗi ya wa mutane magana da aka zo, ya ce su tashi su bar gurin nan. Ya ce motan nan da ya taho da ita, injin ɗin motan nan ya ɗau zafi. Tun da mai yana kwarara fa, wallahi komai zai iya faruwa. A lokacin mutane suka yi banza da shi, ba wanda ya saurare shi. Yanzu kun ga a wannan abin yanzu mutum 181 suka mutu. Yanzu mutum 210 suna asibiti a wannan abin. Da haka mutanenmu ya kamata su ji tsoron Allah. Har yanzu ‘yan uwanmu ne musulmi, Allah ya ji kansa, amma irin wannan abin da wuta ta tashi a gidan mai da tankan mai ta faɗi, wallahi duk in kaga abin ya faru to kai iya ƙoƙarinka. Kuma kakka yadda da fatawar wani malami na ɗibar kayan jama'a da sunan cewa wai an shiga wani hali da sunan me. Wallahi wannan fatawar ya kamata a ji tsoron Allah a nisance ta. Ni abin da ya ɓata min rai da gaba ki ɗaya ma, mai man nan da aka je da gaba ana magana da shi nawa ne dan gwamnati ta biya shi, ya ce ya yafi. Kun san kuɗin man gabaki ɗaya, tankar gabaki ɗaya ko miliyan 100 bai kai ba, miliyan 64 ne. Yanzu a kan fa miliyan 64 aka rasa fa mutum 181. Allah ya sa mu dace. Ko diyar mutum ɗaya fa Bai kai ba fa. Eh, wani miliyan 100 da wani abu ai. Eh, ana maganan wajen yanzu diyar mutum ɗaya ya kai wajen miliyan 500. Eh, gaba ɗaya fa tankan man nan gaba ɗaya abin da ke cikin ta na mai kuɗin ta fa ko miliyan 100 bai kai ba. Miliyan 64 ne abin da ya faɗa kenan. Amma yanzu abin da bai kai ko miliyan 100 ba ya janyo hasarar mutum 181 sun mutu lokaci ɗaya. Saboda haka dan Allah mutane, da in an ga mota ta biyo ta bypass da kayan jama'a ko ta faka, a ji tsoron Allah. Ko wani yanayi ya faru a je su tan mutane a fashi, wala a ji tsoron Allah a bari. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.